أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Kamar dai da kuka sani, irin wannan rana ta Asabar muna karatun wannan littafi mai albarka na Nailul Autar, sharhi Muntakal Akhbar na Imamu Shaukani, wanda sharhi ne na littafin Almajd Abul Barakat Abdulsalam Alharrani, kakan Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wanda matanin shi ne a Imamu Shaukani yawa sharhi ya kira shi da Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar fi min ahadisi khairul anam ko kuma sayyidul akhyar. A yau 2 ga watan Jumada Sani, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 miladiya shekara ta 2023. Wannan shine darasi na 32. A satin da gabata mun shiga babi na shida, wanda yana ƙarƙashin Kitabun Tahara na wannan littafin. Wannan babin kuma mun karanta hadisi na 30 tun daga farkon kenan littafi. Wannan babi shine babu nadhi baulil gulami idza lam yat'am. Mun karanta wannan hadisan kuma mun fassara su da cewa in mun sake dawowa karatu za mu shiga bayani na malam. Amma sai na ga yana da kyau kafin mu ci gaba da bayani mu karanta su kawai ba tare da fassarawa, sai mu je ga sharhin. Don haka za mu sake karanta wannan hadisan guda bakwai da malam ya kawo. Na farko malam ya ce, an Ummi Qaisin binti Mihsan radiyallahu anha annaha atat bibnin laha sagirin lam ya'kul at-ta'ama ila rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, fabala ala thawbihi, فدعا بماء فنضحه عليه ولم يغسله. رواه الجماعة. صحيح. وعن علي بن أبي طالب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بول الغلام الرضيع ينضح، وبول الجارية يغسل. قال قتادة: وهذا ما لم يطعما، فإذا طعما غسلا جميعا. رواه أحمد والترمذي وقال حديث حسن. وعن عائشة قالت، وعن عائشة رضي الله عنها قالت: أتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي يهنكه فبال عليه فأتبعه الماء. رواه البخاري وكذلك أحمد وابن ماجه، وزاد: ولم يغسله. ولمسلم: كان يؤتى بالصبيان فيبرك عليهم ويهنكهم، فأتي بصبي فبال عليه فدعا بماء فأتبعه بوله ولم يغسله. وعن أبي السمح رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: يغسل من بول الجارية ويرش من بول الغلام. رواه أبو داود والنسائي وابن ماجه. صحيح. وعن أم كرز الخزاعية رضي الله عنها قالت: أتي النبي صلى الله عليه وسلم بغلام فبال عليه فأمر به فنضح، وأتي بجارية فبالت عليه فأمر به فغسل. رواه أحمد، والحديث صحيح لغيره. وعن أم كرز رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بول الغلام ينضح وبول الجارية يغسل. رواه ابن ماجه، والحديث صحيح لغيره. وعن أم الفضل لبابة بنت الحارث رضي الله عنها قالت: بال الحسين بن علي في هجر النبي صلى الله عليه وسلم، فقلت: يا رسول الله، أعطني ثوبك والبس ثوبا غيره حتى أغسله. فقال: إنما ينضح من بول الذكر ويغسل من بول الأنثى. رواه أحمد وأبو داود وابن ماجه، والحديث حسن. Wannan su ne jerin gwanau na hadisai da suka zo a cikin wannan babi wanda ke magana akan yayyafi ga fitsarin jariri matuƙar bai ci abinci ba, matuƙar nono kawai yake sha, bai tukuna bai ci abinci ba. To wannan hadisan guda bakwai yau za mu shiga cikin magana akan isnadin su kafin mu zo game da fiqh na hadisi. Don haka nan mala ya ce: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hadisu aliyin akhrajahu aidan Abu Dawud. Wancan hadisi, wato hadisi na biyu kenan, shine hadisin Sayyidina Ali. Yace Abu Dawud ma shi ma ya ruwaito shi. Idan kuka duba can ya kawo mana cewa Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, dukkan su sun ruwaito shi da isnadi hasan. To shine ya ce nan Abu Dawud ya sake ruwaito shi, ma ya ruwaito shi, wa Ibn Majah, shi ma Ibn Majah ya ruwaito shi. Abu Dawud a cikin Musnad na mujalladi 1 shafi na abin nan kuma hadisi na 422, shi kuma wannan juz'i na 1 shafi na 175, hadisi mai lamba ta 527. Yake cewa ko shi da isnadi ingantacce, li'annahu min tariqi Hisham an Qatada, saboda wannan hadisin ya zo ta hanyar Hisham daga Qatada. Qatada shine Da'ama As-Sadusi Al-Basri, mutumin Basra ne, kuma yana cikin abin nan na tabi'in. An ce Qatada siƙa ne, sannan duka ashabu kutubu sitta sun rawaito hadisi daga Qatada. To daga hadisin Qatada an Abi Harb bin Abil Aswad an abihi, daga baban shi abin nan Abil Aswad, anhu, da gare shi shi Sayyidina Ali. Dukkan waɗannan da hadisin Abu Dawud da hadisin Ibn Majah dukkan su sun ruwaito shi ta hanyar waton sahabin hadisin shine Sayyidina Ali, kamar da wancan da muka karanta na farko shi ma sahabin hadisin shine Sayyidina Ali. Sai dai su wannan Ibn Majah da Abu Dawuda ba da wancan isnadin ba, amma dai a ƙarshe duka yana ƙarewa daga Sayyidina Ali.
Kuma dukkan su wannan hadisan sun inganta. Wa akhrajahu aidan, wannan hadisi kuma still Abu Dawud ya sake ruwaito shi mawqufan, amma ta wannan hanya waton mawqufi ne ga Sayyidina Ali, ba marfu'i ne ba har zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Magana ta tsaya da Sayyidina Ali. Sa hadisi mawquf da hadisi marfu'. Min hadisi Musaddad, shi kuma ta hanya hadisin Musaddad. A wannan Musaddad a ɗaya daga cikin manya-manyan waton malamai ne na hadisi. An ce mu Musaddad ɗin nan malamin Imamul Bukhari ne. Mun gane ko? Kamar da ya zo cikin Shajaratu Zahab, yana ɗaya daga cikin wanda Imamul Bukhari ya rawaito hadisi gare shi. Imamu ma Ahmad haka, sunan shi Musaddad bin Musarhad bin Musarbil bin Mugarbil bin Mur'ibil bin Mutarbil bin Arandil bin Sarandil bin Arandil bin Masik bin Mustawrid al-Azdi. Wannan aka ce Yahya ibn Ma'in duk aka faɗi sunan Musaddad sai ke cewa ai a ƙara bismillah kawai sai ya zama ruƙiya ta kunama. Saboda irin yadda wannan suna yake, bin Murandil bin Arandil bin Musarhad. An ce a tarihi cikin dai malamai ba taɓa samun mai suna irin haka ba, da wahala. Amma kun san wani abu? Duk da haka malaman hadisi sai da suka riƙe wannan nasaba. Ku duba, kai ma ka duba ka karanta, wahala gare shi. To amma su ga kansu yake Musaddad bin Musarhad bin Musarbil bin Mugarbil bin Mura'ib bin Mutarbil bin Arandil bin Sarandil. Ai, to babban malami ne. A malamai ƙwarai sun yi magana a kan shi, a kan cewa malami ne kuma thiƙa ne, kuma yana da halaye ƙwarai masu kyau, irin su Yahya ibn al-Ma'in, irin su Imam al-Bukhari, irin su Sufyan al-Thawri, duka sun yabo ga shi wannan malamin Musaddad ɗin nan. To shi Musaddad malamin shi ya rawaito daga an Yahya, daga Yahya. Muna ji ko? Shine malamin Musaddad. An ibn Abi Aruba an Qatada, wancan dai Qatada da muka ji, bil isnad sabiq, da wancan isnadi wanda ya gabata, ila Aliyin, ko shi zuwa ga Sayyidina Ali mawqufan. Ko amma wannan ruwayar Musaddad ɗin nan ko ita daga Sayyidina Ali. Mun gane ko? Wannan Yahaya malamin Musaddad shine Yahya ibn Sa'ad al-Qattan, shine malamin Musaddad. Ga wanda lafazi ya ce lafazin yughsalu bin bawlil jariya, ana wanke fitsarin ya mace jaririya, wa yundahu min bawlil gulami, ana yayyafi ga fitsarin yaro jinjiri, malam yat'am, an ruwaito malam yut'im, matuƙat bai ci abinci ba ko kuma matuƙat ba a bashi abinci ba. Wa akhrajahu aidan marfu'an, wannan haihuwa yau hadisin Ali ya zo marfu'i har zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana bata tsaya ga Sayyidina Ali ba. Min hadisi, daga hadisin har wayo Sayyidina Ali, biduni malam yat'am, ba tare da ƙarin malam yat'am ba. Waja'alahu min qawli Qatada. Wasu malamai sai suka ce wannan malam yat'am daga maganar Imamu Qatada ce, wato magana ce ta idraji. Me ake ce ma idraji? Shine rawin hadisi ya rawaito hadisi sai ya ƙara wani abu wanda Ƙarin bayani ne game da maganar da aka yi akan hadisin, amma ba tare da ya nuna wannan maganar shi bace. Wanda bai san yadda hadisin yake ba sai ya ɗoka ita ma wannan maganar tana cikin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar annabi hadisin Sayyidina Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin nan masu arwalla yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjilina, waɗanda suka yawaita arwalla za a kira su ranar alƙiyama suna masu danda min atharil wudu, duk inda gabansu da suke wankewa ga arwalla za su zo yana sheƙi yana haske. To kun ji wannan shine hadisin. Sayyidina Abu Huraira sai ya ce man istata'a minkum an yaqula ghurratahu falyaf'al. Duk wanda yake da dama yake da iko ya tsawaita gurrace wannan daddar ta ƙaru, ya ce sai ya aikata. Wannan malaman hadisi suka ce wannan idraji ne daga maganar Sayyidina Abu Huraira, kuma aikin ma Sayyidina Abu Huraira ya nuna haka, saboda Sayyidina Abu Huraira idan ya zo wajen wanki hannu yake kawowa ga azint, abinda ake cewa azint, dantsi. Kun gane? Kun ga wannan idraji ne. To ko a nan wasu malaman hadisi sun je akan magana cewa malam ya tsa'am ƙarin da aka yi na bayani as far as jinjiri bai ci abinci ba, ba ta cikin lafazin hadisin, magana ce wanda Qatada ɗaya daga cikin ruwat na hadisin ya ƙara. Wannan shi aka ce ma idraji. Ku duba irin yadda malamai suke tsantseni wajen dai a tsaya ma haƙiƙani ga maganar manzo sallallahu alaihi wasallam, ba tare da ƙari ba, ba tare da ragi ba. Ku duba yadda suke ƙwanƙwance magana. Allahu akbar. Ta wa kadhalika akhraja, har wa yau shi wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi fi sunan ana a cikin sunan Abu Dawud, amma ba daga Sayyidina Ali ba. Wannan riwayar ta Abu Dawud an Ummu Salama, daga Ummu Salama. Ita me Ummu Salama take annaha, cewa ita Ummu Salama kanat tasubbu ala bawlil gulam, ta kasance tana zuba ruwa ga abin nan, abin nan, tana zuba ruwa ga fitsarin yaro, wato ba wanke shi take yi ba, ta matse shine tasubbu, zubawa kawai. Malam ya ta'am, matuƙar bai ci abinci ba. Fa idza ta'ima gasalatu, amma in ya ci abinci sai ta wanke shi. Wa kanat taghsilu bawl al-jariya, amma shi fitsarin jinjira mace, ya mace, shi kan ko ta ci abinci ko bata ci abinci ba, idan ta yi fitsari wankewa take ta matse, amma da kasa ana wanke kaya. To yanzu wannan hadisi na Sayyidina Ali mutum nawa ya kawo shi? Can dai mun je Imam Ahmad ya ruwaito shi, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi, ga Abu Dawuda ya ruwaito shi da marfu'i, kuma ya ruwaito shi mai mawqufi. Wajen ruwaya uku Imam Abu Dawuda ya ruwaito wannan hadisi. In ka hada da wa'ancan guda uku, ruwaya shidda malam ya kawo ta hadisin Sayyidina Ali, kuma dukkan ruwayoyin sun inganta. To sai hadisi bayan hadisin Sayyidina Ali, sai hadisi na gaba wanda shine hadisi na huɗu. Kun ga hadisin Ummu Qais shine na farko, sannan hadisin Sayyidina Ali, sannan hadisin Sayyidatina Aisha. To yanzu sai malai ya ce wa hadisu Abi Samhi, hadisin Abu Samh. Wannan Abu Samh kamar da muka ambata satin da ya gabata, an ce ɗaya daga cikin khadiman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana da waɗanda suka yi mashi hidima daban-daban, wanda ma ba bayi ba, a'a sun zo raɗin kansu, kamar da mahaifiyar Sayyidina Anas ibn Malik ta kawo shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya shekara 10 yawa yana wa Annabi hidima. To akwai sahabbai da yawa wanda suka Annabi hidima bayan bayan da Annabi yake da su. Sayyidina Bilal shi ma yana cikin su, yawa Annabi hidima.
Kamar da Al-Hafiz Ibn Kasir ya kawo cikin Al-Bidaya wa Nihaya, ya kawo waɗanda suka wa annabi hidima. To shi ma Abu Samhi ɗin yana ciki, Anas ibn Malik yana ciki. Wannan Abu Samh, malamai da yawa sun tafi akan sunan shi cewa sunan shi Iyad, yayin da wasu sun tafi akan sunan shi Abu Zar, ba wancan Abu Zar ba, ba Abu Zar al-Ghifari ba. Kuma cikin ikon Allah aka ce wannan Abu Sam bata yayi, ba a san mutuwar shi ba, ba a san inda ya ba, kawai dai an bar ganin shi. Shin wajen yaƙi ya mutu, ina ya mutu, ba a san inda kabarin shi yake ba. Amma dai yana cikin hadiman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan cikin wani abu na abin ban mamaki, wannan hadisin kawai shi kaɗai ya ruwaito hadisi guda tal tilo. Kun gane? To wa hadisu Abu Samhi akhrajahu aidan al-Bazzar. Imam al-Bazzar ya ruwaito wannan hadisi, ya fitar da wannan hadisi a cikin littafin shi. Wa Ibn Khuzaima, shi ma a Imam Ahlus Sunna Ibn Khuzaima ya kawo shi a cikin Sahihu Ibn Khuzaima nashi. Mun gane? Hadisi mai lamba ta 283. Min hadisihi, daga hadisin shi Abu Samhi din, dukkansu da Bazzar da Ibn Khuzaima dukkansu sun rawaito daga me? Da Abu Samhi. Kun gani? Wancan mun ga wanda Abu Dawud ya rawaito daga gare shi, Imamu Nasa'i ya rawaito gare shi, Imamu Ibn Majah ya rawaito gare shi. To ga ƙari Ibn Khuzaima, Bazzar, dukkansu. Kai kan mala yana ƙara kawo muna don mu san wannan hadisi sananne ne, mu san cewa ba kawai wanda malam ya kawo ba, Abul Barakat mai littafi matana ya kawo. To ga ƙarin sauran littafan hadisi da wannan hadisin ya zo. Ya hadisin yake? Ya ce kuntu akhdumu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasancewa ina wa annabi sallallahu alaihi wasallam hidima. Fa utiya bi Hasan, sai aka zo ma annabi da Hasan, au ko kuma Hussein, Husaini ne, shakul rawi. Kun gane? Wannan Hassan da Hussein kamar da kuka sani su ne raihanatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jikokin shi ne, ƴan sayyidatina Fatima, sannan kuma ƴaƴan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sayyida shabab ahl aljanna. Ana haka fa bala ala sadrihi, sai ya fitsari akan ƙirjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Faji'tu, sai shi Abu Sami ya ce sai ni zo a gasilhu domin in wanke shi. Sai annabi faƙala, sai annabi ya ce me can? Bai faɗi magana ba don an riga an faɗi ta can. Me annabi ya ce? Faƙala yubsalu min baulil jariya wa yurashu min baulil gulam. A'a, ai ba sai ka wanke shi ba, ai fitsarin ɗa mace jinjira shi ake wankewa, amma na yaro jinjiri yayyafi kawai ya isa. Kun gane? Alhadis, wannan shine hadisin Abu Sami. Wa sahahu al-Hakim, Imam Hakim ya inganta wannan hadisi. Mun gane ko? A fil Mustadrak ala sahihain ya ce ma wannan hadisin ya kamata a ce Imam al-Bukhari da Muslim sun kawo shi cikin wannan hadisin nasu. Imam Zahabi shi ma ya wafaka ma Imam Hakim na cewa lalle ya kamata ya cika sharuɗan sahihaini. Qala Abu Zar'a, Abu Zar'a ya ce cikin Jarh wa Ta'dil nashi a mujalladi na 4 a juz'i na 2, wal Bazzar da Imam al-Bazzar ya ce laysa li Abi Samhi ghayra hadha al-hadis. Abu Samhi bai da wani hadisi in ba wannan hadisi ba. Wala yu'rafu ismu, ba amma san haƙiƙanin sunan shi ba. Kuma ba abin mamaki ba ne dan ba a san sunan mutum na haƙiƙani ba. Imam Abu Huraira, ba wasu suna ganin sunan shi Abdullahi ibn Amr ba? An yi saɓani akan sunan Abu Huraira, wasu suka ce wajen saɓani 70.
Amma mafi inganci shine sunan shi Abdurrahman ibn Sakhr. To wasu sun tafi akan ce sunan shi Abdullahi ibn Amr. To kun ga Abu Hurairah da yake sananne ma an yi saɓani akan sunan shi, ina ga Abu Samhim da ma ba kowa ya san shi ba. Kun gane ko jama'a? Ko a cikin mutane yanzu za ka samu wani ana ta faɗin suna, amma ƙila a wajen aikin shi ga sunan shi da aka sani. Kun gane? A garinsu ba a san shi da wannan sunan ba. Sai sunan shi ɓace, in ka je garinsu kana tambayar wane wane, ba wanda ya san shi da wannan sunan. Wa qala al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya ce hadisun hasan, wannan hadisi ne ingantacce. Wajen Imam al-Bukhari hasan ne, kuma bai cika sharuɗan da yake gani ya kamata ya shiga cikin Sahihul Bukhari ba. To sai hadisin Ummu Kurzin. Mun gane hadisi na biyar. Wa hadisi Ummu Kurzin al-awwal, na farko, wa sani da na biyu, fi isnadihima, ga isnadin su akwai inqita, akwai yankewa ta ruwat, wato babu ittisalus sanad, li'annahuma, saboda su waɗannan hadisin farko, idan kuka duba hadisi na farko shine hadisi mai lamba ta 34, na biyu shine mai 35. To dukkan waɗannan hadisan sun zo min ɗariƙe Amr ibn Shu'aib, daga hanyar Amr ibn Shu'aib, shi kuma wannan anha, zuwa ga Ummu Kurzin. Illar da take nan aka ce akwai inqita'i, walam yadrikuha, shi wannan Amr ibn Shu'aib bai yi zamani da ita ba. Kun gane? Yanzu idan mutum baka yi zamani da shi ba, kace ka ruwaito wani ya baka labari, kun ga akwai inqita'i, dole akwai wani tsakanin. Kun gane ko jama'a? Yanzu kamar mutum ya ce a misali Sheikh Usman ibn Fodio ya labarta mishi, ya bashi labari. Kun ga ai an san ba kai zamani da shi ba yau shekara 200. To dole akwai wani tsakanin. Ina lifi ka ce wane ya baka Sheikh, kun gane ko? An wane, an wane, kun gane, an Muhammadu Bello, an Usman ibn Fodio, an wane, ko ba haka ba? To shi wannan Amr ibn Shu'aib bai lokaci da ita ba, ita wannan Ummu Kurzin, don haka akwai wani. To don haka wannan illa ce ga hadisi. Kun ji illa ta ɗaya ta wannan hadisin. Illa ta biyu, wa qad ikhtulifa fihi, shi Amr ibn Shu'aib din da kanshi an yi saɓani akan shi. Wa qad ikhtulifa fihi, an yi saɓani akan wannan hadisi. Kuma illa ta biyu, ala Amr ibn Shu'aib, akan Amr ibn Shu'aib. Faqila anhu, an ce kuma a'a, ba daga Ummu Kurzin ba, daga Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, kama rawahu Tabarani, kamar da Imam Tabarani ya rawaito wannan hadisin. Shi wannan Amr ibn Shu'aib malamai da yawa sun yi saɓani da shi, kamar da Imam al-Baihaqi ya ce. Imam al-Baihaqi wajen shi Amr ibn Shu'aib siqa ne. Abu Hatim al-Razi shi kuma ya ce laysa bi qawi, ba siqa ba ne, yana da rauni. Abu Hatim ibn Hibban al-Busti shi kuma abin da ya ce game da Amr ibn Shu'aib, idan ya ruwaito daga siqa, ya ruwaito hadisi daga malaman shi wanda suke siqa, to fa huwa siqa, shi siqa ne. Imam Abu Dawuda yake cewa Amr ibn Shu'aib shi kuma dukkan hadisan shi daga baban shi zuwa ga kakan shi ba hujja ba ne, ba a kawo hujja da su. Kun gane? Saboda Imam Abu Isa At-Tirmidhi abin da yake cewa, abin da yasa ake da'afa Amr ibn Shu'aib an jaddihi an abihi an jaddihi, wanda ba shi kakan shi din sunan shi Abdullah, shi wannan Abdullah din kuma Abdullah ibn Amr, sannan kakan shi na wanda akwai kakan shi guda daga cikin sahabbai, Kun gane Abdullahi ibn Amr ibn al-As. To sai a rasa gane wane yake nufi. Shin jadduhu al'a'la na cikin sahabbai wanda bai haɗu da shi ba, ko kuma wannan jadduhu wanda yake direct bayan baban shi, bayan Shu'aib? To Imamu Abu Isa at-Tirmidhi yake cewa saboda haka wasu suke cewa ba a kan hujja da shi, saboda ya samu wasu takardu ne na baban shi, sai zai na kakan shi wancan yana rawaitowa daga gare shi. Kai kan malamai sun yi magana ƙwarai a kan shi. Imamu Bukhari a wajen shi ya ce a Amr ibn Shu'aib a watan siƙa ne. Mun gane? To almuhim dai wannan hadisi na Ummu Kurzin yana da illa biyu. Illa ta farko shine a Amr ibn Shu'aib bai haɗu da Ummu Kurz ba, kuma ya ce ya rawaito da gare ta. Illa ta biyu shine Amr ibn Shu'aib, malaman hadisi, zagazagan malamai na hadisi irin su Imam Bukhari, irin su Yahya ibn Ma'in, irin su Abu Dawud, irin su Abu Isa at-Tirmidhi, irin su Imam Ahmad. Shi ma Imam Ahmad abin da ya ce yana da manakir kathira. Kun gane ko? Yace ana rubuta hadisin shi, sai dai hadisin shi ba akan hujja da shi. In hadisin Amr ibn Shu'aib ya zo shi kadai ba za a yi hujja da shi ba, amma ana amfani da shi wajen mi? Wajen ƙarfafar da wasu hadisai. To almuhim, ko hadisin wannan Amr ibn Shu'aib ya inganta ko bai inganta ba, alhamdulillah muna da sauran hadisai guda biyar, dukkan su ingantattu ne, ko ba haka ba? Ta wa hadisu Ummul Fadl, hadisin shi kuma Ummul Fadl Lubaba, in ba ku manta ba, bintul Haris ko? Akhrajahu aidan, har wa yau Ibn Huzaima, aidan Ibn Huzaima ya rawaito shi, wa Ibn Hibban, Ibn Hibban shi ma rawaito shi, wal Hakim wa Tabarani. Ƙari da me? Can an gaya mana Imam Ahmad ya rawaito shi, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, Ibn Majah ya rawaito shi. To yanzu ga ƙari, Ibn Huzaima ya ruwaito shi a cikin littafin shi Sahihu Ibn Huzaima, hadisi mai lamba ta 282. Imam Al-Hafiz Ibn Hibban shi ma ya ruwaito shi, Al-Hakim shi ma ya zo da shi a Mustadrak, juz'i na 1, shafi na 166, kuma Imam Zahabi ya wafaka mashi. Imam Tabarani shi ma ya ruwaito shi a littafin shi Al-Kabir, a hadisi mai lamba ta 25, shafi na 25, hadisi mai lamba ta 38. To yanzu jama'a mun gama magana akan hadisai, mun gama magana game da hadisi. Mun ji wannan hadisan guda bakwai waɗanda suka zo ƙarƙashin wannan babi na cewa fitsarin yaro ana yi mashi yayyafi, fitsarin ya jinjira shi kuma wankewa za a yi a matsi. To yanzu mun samu hadisai wanda babu shakku a kansu, dukkansu ingantattu ne. Wanda ke da magana su ne hadisan Ummu Kurzin, wanda akwai Amr ibn Shu'aib ciki. To wasu malamai sun inganta shi akan cewa Amr ibn Shu'aib a siƙa ne wajensu. To mu tafi akan wannan, ko ba komai yayi dai abu ya ƙarfafa magana sauran hadisan. To don haka ashe yanzu muna da hadisai ingantattu wanda suke akan wannan magana. Yanzu sai mu je akan magana fiqihu ta hadisi. Amma kafin magana fiqihun hadisi, in ba ku manta ba, akwai wani abu da malam ke yi. Me yake yi? Sai ya bi words meaning, kalma bayan kalma, vocabulary, in akwai kalmomin da ya kamata a ji fassarar su wanda to zai yi wannan kafin a je ga fiqihu. Muradi abin da yake son ya kai gare shi aiki. To in hadisi bai inganta ba, magana aiki. Sannan in baka fahimci hadisi ba, wording na hadisi, ina zaka aiki da shi? To don haka yanzu za mu je ga magana kalmomi kafin a je ga maganar fiqhu. Malam ce qauluhu, can da malam da aka ce annabi ya ce lam ya'kul at-ta'ama, yaron da bai ci abinci ba. Al-muradu bit ta'ami, abin da ake nihi da abinci, ma adal laban, Abin da yake kuma bayan nono, duk abin da ba nono ba aka bashi, kun gane, abinci ne. Alladhi yardi'uhu, wanda yake wato yake tsatsata, yake shan shi ko yake cin shi. Watamru, da dabino, allazi yuhanniku bihi, wanda an kai mashi tahaniki da shi. Wal asal, da ruwan zuma, zuma, mun gane, allazi yal'aquhu lil mudawa, wanda ake ba yaro zuma ila yan domin magani. Kun ga ana ba yaro zuma an haife shi, ana ba shi dabino. To duka wa'annan wa gairi zalika, da duk wani wannan su ake nufi. Don haka nan da aka ce yaron da bai ci abinci ba, ana nihin bai ci abinci ba na sha'awa, bai ci abinci ba na ya isa ya ci abinci, a'a, ya ginu ne akan kawai nono, sai kuma ba abin da akan rasa ba. Kun ganin da ya ce wa gairi zalika, kamar me kenan wanda ana iya ba yaro ko da yana shan nono? Magani, ruwa, duka ba a considering ɗinsu cikin abin da za a ce a to ya ci abinci. Wannan shine magana ta farko. Wakila magana ta biyu ta cewa bai ci abinci ba, almuradu bit ta'am, abin da ake nufi da abinci, ma adallaban faqat, abin da ba nono ba. Don haka yanzu idan yaro ya girma ya fara ya ci wani abu, to yanzu shi ma fitsarin shi, according to wannan magana ta biyu, fitsarin shi shi ma yanzu ya zama kamar fitsarin mai ya mace. Zakar al-awwal, ra'ayi na farko wanda ya faɗe shi an-Nawawi, Imam an-Nawawi, fi sharh Muslim, a sharhin da yawa abin nan Sahih Muslim. Kun san Imam an-Nawawi yana da sharhin da yawa Sahih Muslim. Wa sharh al-Muhazzab, da kuma sharhin da yayi na Muhazzab, wannan littafi na Imam an-Nawawi ne. Mun gane? Wa atlaqa fi rawda, har wa yau Imam Nawawi ya faɗi magana a cikin rauda. Rauda wannan ko shi littafin Imam Nawawi ne wanda ya sharhin Muhazzab ne na al-Imam al-Haramain al-Juwaini. Taba'an li asliha athani, kamar da aka kawo ga asalin shi wannan littafi na rauda na biyu. Me yake nufi da littafin asalin rauda na abin na asalinta na biyu? Ku tsaya ku ji. Littattafan Shafi'iyya, kamar da malamai suke cewa, da yawa littattafan da aka yi tun asalin littafin da aka fara yi na farko, haka aka kama yi mashi sharhi, wannan shi wa wanda ya yi wancan sharhi sharhi, a wa sharhi sharhu sharhi. Ainihin littafin jama'a, kun gane, Imamul Muzani ba Shafi'i ne, shi ya yi wani littafi wanda ya kira Al-Mukhtasar fi Fiqh Shafi'iyya. Muna ji? Shi ne farkon littafin da ake considering ɗin shi a mazhabar Shafi'iyya, littafi na farko na mazhaba al'um. Sauran littafai na Imamu Shafi'i ne, amma littafi na fiƙihu na farko wanda ake considering a mazhabar Shafi'iyya shine Al-Mukhtasar a li fiqh Shafi'i na Imamul Muzani. To shi wannan Imamul Muzani, sai littafin ya samu ɗaukaka, aka yi mai sharhuka da yawa, wajen sharhi 70 da yan kai. Sai Imamu Rafi'i ya zo ya yi ma wannan littafin sharhi da suna Asharhul Kabir, ya kira shi da Asharhu Al-Kabir. Kuna ji ko? Sharhi na nawa kenan? Sharhi na ɗaya ko? Na biyu, sai Imamul Gazali. Imamul Gazali, in ba manta ba, shi ma ba Shafi'i ne. Sai ya zo ya lakasa littafin Sharhul Kabir na Imamu Rafi'i, sai ya kira shi Albasit. Ya gaje duk da haka wannan littafin mutane ba za su amfana da shi ba sosai, sai ya sake Lakasa shi, sai ya kira abin nan wannan muktasar ɗin da yawa wancan albasit, ya kira shi alwasit. Kun gane? Still duk da haka ya sake kuma summary na alwasit ya kira shi alwajiz. Kun gane jama'a? Ku duba fa. Littafi na farko wani ne? Al-mukhtasar lil-Muzani, sai asharhul kabir lil-Rafi'i, sai littafi uku na Imamul Ghazali, al-Basit, al-Wasit, almi, al-Wajiz. Kun gane? To shi wannan alwajiz, to shine Imamun Nawawi shi kuma yawa sharhi ya kira shi Raudatut Talibi. Mun gane? Wa Umdatul Mufti. To shine yake nufi nan wa atlaqa fi rauda. Imamun Nawawi ya faɗi wannan magana sake akan rauda taba'an li asli Hassani, ga wato asalinta kamar da aka kawo a cikin alwajiz, to shi ma akan haka ya tafi. Na me? Na cewa me? Na cewa ko kuma ta? Eh? Na cewa abinda ake nufi da bai ci abinci ba shine nono da ba aka rasa ba ruwa, ba aka rasa ba zuma, ba aka rasa ba dabino. Kun gane wannan? Wa qala har wa yau Imam Nawawi ya ce fi Nukatit Tanbih, a cikin littafin shi Nukatit Tanbih, ai lam yastaqilla bi ja'ali ta'am fi fihi. Mun gane ko? Haka ne? In lam ya'kul ghayra laban, in bai sha wani abin da ba nono ba, wa ghayra ma yuhannaku bihi, da abin da wani abin da ake mashi ta haniki da shi, wa ma ashbahu, da abin da ya kama da wannan. Wakila wasu sun ce lam ya'kul bai ci ba, ai lam yastaqilla bi ja'al ta'am fi fihi, bai isa abinci cin abinci ba. Waton ko da an sa mashi abinci, amma as far as wannan yaron bai kai ga ya ci abinci ba, abinci ya zama me ake cewa abincin shi ba, wani abinci mai ƙarfi. Daga wata nawa ake fara ba yaro abinci mai ƙarfi? Kamar wata 6 ko? To bai kai wannan watannin ba, to ko da an ba shi abinci, to dai me za a yi mashi? Yayyafi. Kun gane maganar? Zakara wal Muwaffaq al-Hamawi fi sharh at-Tanbih. Imam al-Muwaffaq ya ambace shi a cikin sharh at-Tanbih. Wannan malami ɗaya daga cikin malamai ne na hadisi wanda ya yi sharhin Bukhari, bal ma sharhin shi an ce yana cikin sharhuka na farko da aka wa Sahihul Bukhari. Qala Ibn Hajar, al-Hafiz Ibn Hajar ya ce, qala al-Hafiz Ibn Hajar wal awwal azhar. Magana ta farko ita ce tafi bayyana. Wace magana ta farko? Cewa abinda ake nihi in bai ci abinci ba, nono da dabino da abin nan, ko ba haka ba? Wa bihi jazama al-Muwaffaq ibn Qudama wa ghairi. Wannan magana ita ce a Ibn Qudama al-Faqih a cikin littafin shi al-Mughni, ba al-Kafi ba, ya tabbatar na cewa abinda ake nufi bai ci abinci ba. Mun gane? Wa qala Ibn Tin, Malam Ibn Tin ya ce, wannan Ibn Tin shine Abdul Wahid bin Umar bin Abdul Wahid, an san shi da suna Ibn Tin. Muna ji ko? A babban malami ne na fiqihu, kuma a wannan Ibn Tin an ce Imam Ibn Hajar al-Asqalani yana yawan kawo hujja da shi. Don haka ko nan magana Ibn Hajar ce, yace yuhtamal annaha aradat annahu lam yataqawwat bit ta'am. Ana iya ɗaukar abinda ake nuhi bai abinci bai isa ya zama ba, abinci mai nauyi bai isa ya zama abincin shi ba. Walam yastaghni bihi an rida, kuma bai iya abinci mai nauyi ya zama shi zai ci ya ban nono, wato less than 6 months kenan. Wa yahtamil, yana iya ɗauka annaha inna ma ja'at bihi inda wiladatihi li yuhannikihi sallallahu alaihi wasallam. Yana iya ɗaukar da aka ce ita wannan Lubaba Ummul Fadli, uwar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, ita ce Ummul Fadl ko matar Abbas, ta zo da wannan yaro wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam direct bayan haihuwar shi, li yuhannikahu, dan shi mashi tahaniki, fa yahmilu nafi ala umumihi. Nan da aka ce duk abin da ba nono ba, waton wannan yaron idan kuka duba ko nono ba a fara bashi ba, ana haihuwar shi kafin a bashi nono, balle a yi mashi tahaniki, balle a bashi ruwa, direct ta zo da shi wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don haka ba abin da yake cikin cikin shi yanzu yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam fitsari. Wannan wasu malamai suka tayi suka ce shine dalilin da yasa aka ce a yi mashi yayyafi, amma wannan an rinjaye su, ba shine ba. Jama'a, magana in yaro lokaci, okay, in yaro bai ci abinci ba, likitanci na zamani ya tabbatar da cewa akwai bambanci. An yi conference a ƙasar Kuwait, sannan kafin wannan wani babban malami na fiziya, na physics a Iraki, ya yi studying akan bambanci tsakanin fitsarin namiji jinjiri da fitsarin mace jinjira. Ya tabbatar da cewa daga ranar da aka haife shi har zuwa kwana 30, da ita ma mace da ranar da aka haife ta zuwa kwana 30, akwai bacteria a cikin fitsarin mace wadda za ta iya kai wajen 24%, wanda shi na yaro ba zai wuce 4% ba. Ba zai wuce 4% ba. Daga kwana 30 ɗin nan har zuwa abin da ya kai a abin nan zai kai wata 3, zai yi reducing zuwa 16, yayin da shi kuma na yaro ba zai wuce 3 ba har zuwa wata 6. Kun gane ko jama'a ko? To don haka kafin wannan za mu ji abin da malamai suka faɗa na dalilin da yasa ko kuma hikimar da ake hararowa me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi yayyafi ga hitsarin jinjiri, ita mace a wanke. A can da ka tashin farko, idan shari'a ta zo, hukunci ya zo daga Annabi, shine sami'na wa ata'ana, sawa'an mun fahimci hikima ko ba mu fahimci hikima ba. In mun fahimci hikima fa biha wa ni'ima, in ba mu fahimta ba mun san lallai wanda Allah shi ya halitta shi, ala alam man khalaqa wa huwa al-latif al-khabir, shi ya san manual na rayuwar mu. Lalle akwai hikima, sawa'un mun santa ko ba mu santa ba. Hikima shine Allah ya ce ayi hikima, ash-shari'ul Hakim, Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madauki sarki sun ce ga da za a yi, mun yadda, kuma tabbas akwai dalili. To amma bai hana zamani ya zo wasu hikimomi kuma su bayyana, kamar da muka gani can Allah Maɗaukakin sarki ya hana cin naman alade. Yanzu sai bayan shekara 1000 da 'yan kai aka zo aka gano bincike naman alade ashe akwai wata tsutsa a cikin jikin shi wadda a normal temperature da ake dafa nama ba ta mutuwa. Shi ne wani ɗaya daga cikin malamai mufakkirul Islami ke cewa wannan sai da aka shekara 1000 da 'yan kai, who knows, in duniya bata tashi ba wasu shekaru masu zuwa a gano wani aibi da wata cuta da take cikin still naman alade, wanda yanzu ba sun ce temperature din normal 90 degree centigrade da ke dafa nama yanzu ba ta dafa shi, to a ƙara, to yanzu yana yiwa ba shi kaɗai ba ne. Kun gane ko jama'a ko? To don haka yanzu ku duba, sai a millennium aka gane cewa ashe akwai gama ƙwayoyin cuta, bambanci tsakanin fitsarin mace da namiji akwai. Yanzu who knows, bincike zuwa ga kuma za a gano wata hikima daban. Allahu akbar. Ku duba yadda ake halitta ɗan adam fa. Mu shekara 1000 da ‘yan kai Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, Annabi ya gaya muna a cikin hadisi, inna ahadakum yujma abin nan khalqu fi batni ummihi 40 laylatan, 40 yawman mudghatan, thumma yakunu mithlu dhalika alaqatan, thumma yakunu mithlu dhalika mudghatan. Annabi thumma yursal ilayhi al-malik. Allah ya gaya mana. Don haka bincike na zamani ya tabbatar da wannan ko bai tabbatar da wannan ba, wallahi mun san akwai hikima, saboda shari'ul Hakim shi ya tabbatar da wannan. Wannan shine magana ta hikima. Don haka da yake lokacin mu yayi kuma ba mu gama kalmomin na hadisi ba, za mu dakata a nan. In Allah ya ja kwanan mu da iko, wani karatunmu na gaba za mu ji sauran bayani na kalmomi na wannan hadisi. Amma a taƙaice mun ji wannan hadisan guda bakwai waɗanda suka yi bayani akan cewa fitsarin yaro ana yi mishi yayyafi, fitsarin matuƙar bai ci abinci ba, fitsarin mace jinjira ko ta ci abinci ko bata ci abinci ba, ita kuma ana yi mata me? Wanke shi za a yi a matse kamar da ake wanke kaya, najasar ta fita. Mun gane ko jama'a ko? A wannan kuma mun ji fassarar kalmomi kafin mu je ga magana na fiƙihu, cewa kalma ta farko can da aka ce bai ci abinci ba, mun ji akwai ra'ayin malamai guda biyu. Me ake nufi da bai ci abinci ba? Shin bai ci abinci ba nono ko kuma da sauran wasu abubuwa? Malamai suka ce a'a, bai ci abinci ba ana nuhin lokacin da nono ne kawai matsayin abin da yake iya ci a matsayin abinci. Don haka duk abin da aka bashi wannan lokacin yana biya ga nono. Magani ne ko mi, ba a ce to ai jiya an bashi paracetamol ko an bashi vitamin C ko an bashi maganin mura, don haka yanzu ya yi fitsari sai me? A'a, matuƙar dai abinci bai kai lokacin cin abinci ba. Wannan shine ra'ayi na Imamun Nawawi wanda Shafi'awa suka tafi akai da mafi yawa daga cikin malamai. To wannan kenan game da wannan. Insha Allah idan mun zo za mu ji maganganun malamai game da ra'ayukansu game da fiqh na wannan hadisi. Fatar abin da muka faɗa daidai Allah ba mu ladashi, kuskure ya Ubangiji ka shafe cikin zukata ka gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amma kafin mu tashi, malam,